Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin da kasancewa kuma da kuwa wannan shirin da nake gabatar muku na damben sarauta a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda a kai tsaye kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga kamar yadda aka saba. Wanda kamar yadda na yi muku alkawali a shirinmu na rana cewar inda aka buga damben sarauta, insha Allah zan yi ƙoƙari na cewa in kawo result da kuma bayanan da suka shafi wasu abubuwa wanda a za ku gani, wanda yau dai tabbas an buga wasa ɗaɗɗaya har wasa huɗu na damben sarauta. Wani abin da ya canza shine wanda idan ba za ku manta ba, jiya 'yan gurin maɗa ɗaɗɗaya wayanda suka fito mutum a huɗu kenan, wanda a program ɗin mu na ɗazu na ce na yi bayani inda nake nuna cewa lallai lallai fa har yanzu lokaci bai yi wanda za a ce mutum ya samu sanyin gwiwa ba ko wani abu, wanda yau kuma Allah cikin ikon sai gashi a an yi dan bayan guda huɗu, yayin da har yau dai ma Gurmaɗa ta samu mutum guda wanda za ku gani da idanuwan ku wanda ya wuce zuwa zagaye na gaba, yayin da Jamus kuma ta samu a mutum a biyu, Kudu kuma ta samu mutum ɗaya, wanda kun san dama na gaya muku ba tun yanzu ne ake magana ba, wanda jiya su suka yi wani gaba ɗaya Gurmaɗa misali, yau kuma Jamus su suka samu biyu, yayin da Gurmaɗa sun samu ɗaya, Kudawa kuma sun samu ɗaya. Amma babban abin da ya fi mutane suka bibbi bugowa a ana tambayar kashi ne, yaushe ne Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda zai yi dambe? Wanda a wannan amsar tana a fili daga bakin wanda ya kamata ta zuwa, to Man Bashar Ɗan Liti, wanda insha Allah a ƙarshen program ɗin za ku ji ranar da Alasan zai dambe. Haka zalika gobe da sai kuma insha Allahu za mu zo muku da wasanni wanda za a buga na damben sarauta a gobe ɗin, sannan kuma mu yi muku sharhi da kuma a yadda dai muka saba bayanai game da damben wane da wane da dai sauransu. Wanda a yanzu dai insha Allahu abinda za mu yi ƙoƙari shine za mu yi ƙoƙari ne don muga a dan bayan da aka yi yau, wanda ba wai a nan a cikin Kano ba, har da wasu abu biyu da an kai cikin gidan damben Sokoto, da kuma matsayar damben a Garkuwar Cindo da Sakwara, wanda kamar an riga an maya bayani cewa a yau Talata za a buga wannan wasar, amma kuma ba da kai ga an buga ba, wanda daga ƙarshe kuma still kamar dai na gaya muku za ku ji shi Alasan yaushe zai buga tashi wasar, sannan kuma shi ma Autan Mamma yaushe zai buga, wanda wayanda kuma daga ciki insha Allahu za ku ga bayanai a kansu. Wanda a nan wasa ta farko wadda zan fara da ita shine Garkuwar Yahaya, wanda shi kuma Garkuwar Yahaya dai shine na ɓangaren Gurumada, wanda shi ya bige a Shagon Boka, wanda Shagon Boka na gaya muku an dawo da shi ne a cikin tafiyar dalilin a wanda ya bige, wanda ya fidda shi wancan lokacin, wato a Salim Shagon Wuta Wuta baya nan, wanda dole ta sa aka sake maido Garkuwar Yahaya, wanda daman wannan tsarin ya fito ne an yi bayanin shi dama daga bakin Mamman Bashar Ɗanliti, wanda a kamar yadda kuke gani, wanda kenan dai yau ma still Gurma da sun samu ƙarin mutum ɗaya, wanda ya tabbatar da sun koma su biyar kenan, inda kuma Kudawa kuma dama mutum biyar ne, inda sun samu ragin a mutum ɗaya, wanda a kenan yau dai ba a bige ɗan Jamus ba, amma dai an bige a ɗan Kudu ɗaya, wanda dama shi ne wasar, wanda wannan dambe ya yi muni, kisa ya muni, inda kamar yadda idanunku suke gani sai da aka yi ta kanikancinsa, yayin da za ku ga a Wurkilili yana ba shawara. Sai kuma issue na gaba shine dambe wanda aka fafata shi ma tsakanin 'Yar Mage da kuma mai 'yan layar Gurumada, wanda 'Yar Mage dai da ƙarshe shine ya yi nasara da point, ya bige mai 'yan layar Gurumada, wanda yanzu dai a ƙasa 'Yar Mage shine ɗan dambe na farko wanda ya wuce zagaye na gaba a cikin ɓangaren Kudu, wanda wannan dambe an yi ɗauki ba daɗi ne ba ma kaɗan ba, an yi ɗauki ba daɗi, wanda daga ƙarshe dai babu wanda ya faɗi, duba da cewa shi dai kowa ya san mai layar Gurma da ɗan dambe ne mai mahaukacin cin duka, wanda dai amma yau 'Yar Mage ya fidda shi da a point, inda 'Yar Mage ya wuce zagaye na gaba. Sai kuma Dogon Shamsu, wanda shi kuma Dogon Shamsu ya buge ɗan Sama'ila ne Na Shagon Alabo, wanda Dogon Shamsu shi kuma shine na ɓangaren Jamus, kamar yadda na yi muku bayani, wanda shine ya buge a Ɗan Sama'ila na Bana. Kuma dai Ɗan Sama'ila, kamar yadda dai mutane sun fi sani, wanda shine shi kuma a ɗan Jamus na farko, ina tunani, da ya fara kai a zagaye na gaba a cikin Jamawa. Haka zalika a yi kullum Garko Goje, wanda yana daga cikin ƙarhin Jamus da ake tunanin zai iya yin wani abu, ya bige Autan Reza Bonza, wanda wannan kisan shi ma ya kai kisa, wanda sai da Autan Reza Bonza ya aza hannu a kai ya aza kuka. Baba ɗana ce ya ce kai hankuri, ba kai an kawo da sawa sababi ba. Dan bi tsakanin shi ai kullun da Autan Reza ba yau ne aka fara shi ba, saboda cikin 'yan kwanaki ma kaɗan da suka wuce baya, wanda bai wuce kwana 3 ba, a shi ai kullun still ya bige Autan Reza ɗin a nan cikin gidan damben Kano, idan ba za ku manta ba, wanda yau yana tunanin kamar ko kwanaki nawa ne, amma dai banda a abin nan dai, amma dai shi dai ai kullun shi ya fidda, ya sake ya bige shi tun kafin na yau, wanda a babban naman da muta Jamawa ke gani daman a to shi yana daga shi, wato ai kullun Garkuwar Goje, wanda damben su da shi da Autan Reza dambe ne mai matuƙar tarihi da kuma kyau, duba da cewa dukkanin su matasa ne, kamar zaka iya cewa kila tsarar dambe ne, wanda a wannan zai tabbatu shine wannan kisan da kuka gani shi Autan Reza ya ma shi a yi kullum wani a kisa mai muni, wanda shi ma dai nan ne cikin garin Kano, don ku fahimci cewa damben ba yanzu aka fara ba, dama damben ana fafatawa ba ba, wanda dai a nan dai cikin birnin Kano aka yi shi, wanda sha Allahu yanzu dai an wuce zagaye na gaba, wanda insha Allahu a kwata final ɗin dai mai duka yadda insha Allahu Shagun na cikin Kano insha Allahu. A Dogon Shamsu ne nake so in yi wani bayani akan shi, wanda kwanakin nan Dogon Shamsu ya ɗanyi wasu abin a zo a gani, kamar wannan dame misali, wanda ya bige a Dogon Isiya ne, a wanda shi ma dai a nan cikin gidan damben Kano ne, wanda duba da cewa Shamsu shagon Dogon Shamsu, wasu na tunanin kamar ma za a iya ce mai kila old timer, amma dai ya ɗauke wuta, wanda kuma still shi ne ma na farko wanda ya fara wucewa zagaye na biyu, wanda wannan dole dole za a jinjina mai, wanda wannan kisan cikin garin Kano shi Dogon Shamsu ya yi ma Dogon Isiyashi, wanda ba ƙaramin abin ci gaba ne ba, wanda still ya bige Boka, wato Bokan nan Sama'ila ba da jimawa ba, wanda ya bige Bokan yau kuma sai ya bige shi mai gidan Boka, wato shi kuma Ɗan Sama'ila, wanda shi ya fidda shi daga abin nan, wanda lalle lalle Jamus ina ga kamar ba a yi maido hankali akan shi sosai ba, wanda ba wai ba a maido hankali akan shi ba, wanda ma ke gabatar da shirin gaskiya bai taɓa tunanin cewa a shi Dogon Shamsu zai iya ai barkata wani abu ba, kuma musamman ga yadda a haka. Haka zalika fa kar kuma ta yan kwanaki kaɗan ya bige Son Gwamna Bahagon Alkawoji cikin garin Kano ɗin dai, wanda wallahi wannan Dogon Shamsun dole dole zaka jinjina mai koda baka san sa, yayi namiji ya namiji, wanda Sangwam ana da ganin cewa yana daga cikin 'yan dambe waɗanda ke da matsala, wanda Sanata ta mata ya rantsuwa tabbaci tabbaci cewa 'yan don ma damben sarauta kawai a rawani yana kan shi San Gwamna Kawoje, inda manan da kuma Dogon Shamsu ya bige shi, wanda ranar an kwana ana murna. A cikin garin Sokoto kuma an yi wani dambe wanda a wato Bahagon Buma ya bige a Bahagon Bala Yaro wani arnin kisa nan da cikin garin Sokoto, wanda wallahi kisan ya yi muni fiye da duk yadda mutum ke tunani, wanda wallahi da ya mai wani shot a makoshi da ya zube, wallahi sai ka yi tunanin cewa ba zai tashi da wuri ba ma. Ku duba ku ga, la ila illallah. Shi dai Bahagon Bala Yaro din da aka bige shi ne dan Jamus, yayin da shi kuma wannan a shagon Bahagon Buma shi ne dan ɓangaren Gurma, wanda shi ma matashin dan dambe ne mai tasowa, wanda yana da zafi yanzu ba ma kaɗan ba, wanda da lalle lalle to Kurma da sir suna da wasu 'yan dambe masu tasowa, wanda insha Allah gobe ma zai program akan matasa masu tasowa na ɓangaren Jamus da na ɓangaren Gurma. Da babban magana ita ce ma still wato dan damben barkwanci, wato Lagada, shi kashe ya shigo cikin garin Sokoto, wanda har ya ba buga dambe, wanda Kamar yadda bayani ya zo cewa zai buga dambe ne shi da ɗan Hajiya Mai Kankana, wato nan da cikin garin Sokoto, wanda kuma yaushe ne da sauransu, insha Allah ina kyauta zan gobe za ku ji daga inda ya kamata a ce a an faɗi ɗin. Dambe na Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda na san mutane shi suka damu da cewa yau zai wasa. To magana ita ce, Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda zai yi dambe ne ranar Juma'a shida Bahagon Umaru, wanda kuma gobe a damben sarautar za a gabatar shine akwai dambe tsakanin Dogon Messi da shida Bahagon Alka Oje, akwai dambe tsakanin Shagon a Gantsare still kuma shi kuma da shi da ɗan Aliyu, ɗan Alin Bata Isarka, sai kuma dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da kuma Mahaukaci Shagon Babba, wanda wayannan da su ne dambaye waɗanda za a buga gobe a damben sarauta kenan, wanda insha Allah ko gobe ɗin insha Allah yadda ta kasance za ku ji kuma da bayanai akan su. Amma dai kafin ma wasar, insha Allah gobe akwai sharhi akan su wanda zan yi bayani yadda kowa damben shi yake da kowa. Wanda a nan dai zan ce ina godiya, ina jinjinawa daga dukkanin masu kasancewa tare da mu. Ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato, fata dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wanda a duba da cewa shirin nan da daddare ne, ba zan tsawaita ba, duk da babu abin tsawaita ba, amma dai a yanzu ba zan tsawaita ba, zan bar shi a nan, wanda daga ƙarshe nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.